Ya sunanka?
Sunana Jeremiah Steven.
Shekarunka sun yi nawa?
24.
To, ga ka a ofishin civil defense. Wani laifi ne kai aka kama ka?
Na yi fake transfer ne, sir.
Fake transfer?
Eh.
Ta yaya ake yin fake transfer?
Idan na dan je sami mai POS din, zan je da kuɗi a hannuna. Sai in ce masa in na gane, idan na yi observing na mai POS din ba mai wanda ya san aiki sosai ba ne. Sai in ce masa ya min transfer. Zan ba shi da ba ya yi transfer zuwa wani account. Ran da yake yin transfer din, zan sa ido ga wani pin ne yake amfani da shi. In na gane pin na POS na shi din, sai in je, sai in bari ya kwana. Sai in sake zuwa wurin shi, wurin mai shagon kenan. In ce na zo cire kuɗi. Shi kuma in ya sai ya karɓa ATM card nawa, ya bani sa pin kenan. Sai ni kuma in sa wrong pin ko kuma in girgiza ATM card din ya nuna error. In ya nuna error, sai mu ce matsala ne, sai in ce bari sake gwada mu gani. In ya bani chance, sai in shiga POS din kenan, in shiga inda account nasa yake. History inda ya taba yin transaction. In dama 20,000 nake son cire, sai in duba inda ya taba cire 20,000 ya yi approve. Sai in je reprinting din receipt din. In na yi reprinting na receipt din, sai cancel in koma inda main menu yake, sai in mika masa da receipt din. Shi zai yaga receipt din, sai ya duba approve. In ya ga approve, ba za su damu da su duba date da suna. Sai su tura kuɗi, sai su bani.
To, a ina da ina ka taɓa yi wa irin waɗannan transaction?
Na taɓa yi a Yola, na taɓa yi a nan Michika.
A Yola daidai ina?
A Yola AA Lawan.
Ok. Sannan wani irin POS ne kake iya yin wannan abu da shi, ko kowace irin POS ana iya yi masa haka?
Moniepoint ne na taba nake yi da shi, wanda na san na yi da shi.
Sannan ina ne ka koyi irin wannan hikima? Dama kana sana'an POS ne?
A'a, babu.
So ya aka yi ka san ana iya yi haka don a samu kuɗi a wurin masu sana'a?
To, ina karanta kwamfuta ne kawai.
Kai ɗalibin kwamfuta ne?
Eh.
Sannan kimanin kamar nawa ka taɓa iya kai ka samu a wurin mutane ta wurin irin wannan hikima naka?
To, gaskiya da kuɗin da na karɓa da abubuwan da na sayar duka duka da zai kai 500,000.
A wurin duka kuma wannan a harkan dabaran POS din ne ka samu?
Babu, wayannan haɗe da fake transfer.
Eh, ok, shi kuma fake transfer ya ake yin sa?
Eh, zan zo gun mutum, idan mutum din ba Android phone yake amfani da shi ba, idan ƙaramin waya ne wanda yake karɓan alert da shi. Zan yanda zan yi in shige shi da kira har in karɓa number, ko kuma in ce dan min wayan ka yi kira, zan kira wani aboki ko kuma wani zai, zan yanda zan yi karɓa wayan. In na karɓa wayan, sai in shiga inda alert na shi yake zama. Sai in duba last alert da ya shiga. In na ga last alert da ya shiga, sai in tura maka number na. Last alert na shi din. Sai ni kuma sai in save na number na cikin wayan da sunan bankin shi. Sai in ce na kira layin bai shiga ba fa, sai in delete na outmail na shi, outbox inda message ya fita. Sai in bayar ma mai shi da waya. Sai in tafi, sai bayan na kai sati ɗaya na sai kafin zo shagon. Sai in sai magani, na sai magani, sai su yi calculate kuɗin maganin su. Sai in ce musu ni transfer zan musu. Sai su bani account number. In sun bani account number na Moniepoint, sai in ce, sai in yi yanda zan yi, sai in zo in ce a baya tafiya fa, ba banki ne. Sai zan yi ta yanda zan yi da a bani na bankin da na yi saving a cikin waya. In an bani na account ne, sai in je in yi editing din debit alert din. Sai in kara amount na magani, daidai magani da na siya akan last available balance nasu, balance kenan da a cikin account din. Wanda ko sun duba last debit da ya shiga musu, za su ga kuɗi ya karu a kai. Sai in zo, sai in sa shi akan send, amma ba zan send din ba, sai in ce na tura. Sai su ce mu jira mu ga alert. Sai mu zauna muna jira, sai in sa waya aljihu. Can an jima ina kai irin minti 1, sai in sa hannu na aljihu dan na send. Sai ya shiga musu, sai su gan shi. SMS na tura, amma zai je a wurin as for banki ne tura da debit da credit alert.
Ok, akwai application da ake iya yin wannan da fake transfer da shi ne ko shi?
Babu, da ƙaramin waya nake amfani.
Kuma har ya fito da sunan banki?
Eh, number na ne na yi saving a cikin waya, a waya, ƙaramin wayan da sunan banki.
Ok.
A maimakon sunana su rubuta kan number na, zan rubuta sunan banki. To idan message ya je, zai nuna kamar Zenith Bank ne, zai ce Zenith Bank, sannan kuma sai su ga debit and credit alert.
Na'am.
To yanzu gashi ka shiga hannu, me kana nadaman aikata irin wannan?
Sosai kuwa sir, ina da dama sosai.
To me ne shawara da kake da shi ga abokanen sana'ankan da suke yin irin wannan harkan?
Eh to, na san dai wasu sun fi ni ilimi ta gefen harkar nan, kuma wasu sun fi ni iya yin sa. Ni ban san me zan iya gaya musu ba, amma hakan cutarwa ne, bayi da kyau. Don an shiga hannu gaskiya bayi da kyau. Ni kamar saboda condition na ne suka duba nan suka taimake ni, kuma gaskiya abun bayi da kyau, ko ta gefen cutarwa ne. Kafa na ba na samu karaya a baya da kuma a kafa. Kafa na akwai ƙarfe a ciki yanzu. Sannan a cikin bladder na akwai tukunyan da suka sa a cikin bladder na. An yi min aiki a ƙarƙashi na wanda an cire fata kan ba cikin harshe na aka haɗa gabana da shi. Shi ya sa ma suka tausaya min, in ba haka ba da abun za su tura ni Yola.
To kana da irin wannan matsala kuma kana irin wannan harkan?
To a matsalar ne masa ya sa ni a cikin wannan harkan nan, in ba haka ban taɓa tunanin ma zan yi wannan abun ba. Ina jinya ne, kuɗi ya ƙare a wurina, kuma suka ce zan rasa mazantaka na idan har ba min aiki na ƙarshe ba. To ni kuma na
Jama'a, kun ji kuma yadda ta kaya tsakaninmu da wannan saurayin. Godiya musamman ga Deputy Superintendent Hajara Usman, Divisional Officer namu na garin Michika, wadda ta samu nasarar kama wannan saurayi mai aikata wannan barna. Na kuma amfani da wannan daman kira hankalin al'umma, 'yan kasuwa musamman da kuma masu harka na POS da kuma karɓan transfer wajen sai da hajansu. Bari wannan ya zamo sila na wayewan kai da kuma fahimtar yadda waɗannan miyagun suke amfani da hikimomi da dabarbaru irin tasu don gani su cutar da 'yan kasuwa. Godiya kuma ta musamman ga shi Commandant Ibrahim Mai Nasara, kwamanda namu na jiha, tuni ya ba da umarni na tabbatar da cewa an tattara bayanai, an samar da hujja kuma na gurfanar da wannan bawan Allah gaban.